Malama na san da fitowa.
Na san ka ne?
Biki san ni ba. Amma kuma na yi mamaki da kika ce biki san ni ba. Ko da ke dai ba wani abu ba ne ba. Da farko dai suna na Haruna. Ni aminin Aminu ne wanda ya rasu. Ba ni ba mazaunin garin nan ba ne ba. Bayan rasuwa Aminu na ga zaman garin nan ba na ba ne ba, kawai sai na haɗa kayana na koma can da zama. Dama a can nake kasuwanci na.
Malam, har yanzu baka gaya min abin da ya kawo ka ba.
Malama na nake nan. Ba zan ɓoye miki abin da ya kani ba. Gaskiya tun ranar da na fara ganin ki na kin kwanta mana a rai. Na so na gaya miki, kawai Allah ya bani iko ba ne, har Allah ya sa na bar garin nan ban gaya miki ba.
Allah sarki, ka san me? Ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ba ka yi min ba.
Nana kenan. Ai dama duk tarayya tana fara da haka ne. Sai ta ɗau tsawo in Allah ya sa aka fahimci juna sai ki ga an shaƙu.
A fahimtar ka kenan, amma ni a nawa fahimtar ba haka ba ne. Akwai mutanen da kuna Allah Allah ku ƙulla dangantaka da su. Ka san me? Ba wai baka da kyau ba, kana da daidai naka, sai dai wankanka ne kawai bai yi min ba. Amma ka yi haƙuri, kar ka ce na maka rashin kyautatawa. Haka nake, ba zan iya ɓoye abin da yake cikin raina ba. Kaga kuma hakan ya fi akan tsaya dinga yi maka wani ɓoye-ɓoye.
Ba komai, na fahimce ki. Na gode. Amma na son roƙi wata alfarma a gurinki. Idan wannan tunkarar da na miki ta ɓata miki rai, dan Allah ki haƙuri. Sai an jima.
Mun jima da yawa.
Shikenan. Allah ya haɗa ki da daidai ke wanda wankan ku ya zo iri ɗaya. Ni ma Allah ɗan da daidai ni wanda wankan bai zo iri ɗaya.
Salamu alaikum. Mama, lazumin juma'ar ne?
Wallahi na ma ba shi ban ma fara da wuri ba. Waye yake nan ki ne?
Wallahi mama, wani gaye ne, amma ina ganin dai batan kai yayi.
Yar ƙarya, wani gaye ne batan kai ko kuma dai kika yi halin naki da kika saba ki yi mutane wulakanci da rena mutane.
Haba mama, ai kin san wannan ba halina ba ne. Kawai dai ni wallahi ina son namiji mai aji wanda ya iya shiga sannan wanda ya je birni. Shi wannan a haife shi a nan ya girma a nan, ina ya je da har zai wayar da ni.
Nana? Wato Nana dama a ƙirshe ƙyale-ƙyalen banza kika sa a gaba? Kin ga bambancin ki kenan da ke da 'yar uwarki ko? Ita babu abin da ya mata zafi. Duk abin da Allah ya kawo mata tana so. Wato ke kuma abin da kika zaɓa kenan ko?
Mama, ai wayewar mu ya bambanta, ita ta dace.
Kwarai sanni 'yar zamani. Amma dai ki yi a hankali. A rayuwar nan ba wallahi kar ki je garin neman gira idanun ma ki rasa. Tashi ki je ki yi alwala. Sakarai. Allah shirye ki Nana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum assalam.
Allah shi miki rahama da ruwan takin gona. Ina wuni?
Umar, ina gajiya.
Mun wuni lahiya?
To ya gida?
Lahiya kalau. Ga yadin alawayyan nan na siyo.
Yanzu yanzu nan dawowa ta kenan. Au, har an samu kuɗin?
Ai abun yana zuciyata. To da na ga Allah ya nufa sai na ga to abin da ya dace shine in siyo in kawo miki.
To, Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya baka mace ta gari.
Amin amin.
Na gode. Umar, dawowa ta kenan yanzu zan yi alolan nan. Na je gidan su Mino. Mun zauna mun yi magana nutsatsiyan magana da mahaifiyarta ta fahimta. Kuma mun daddale. Akan ita da yadda take gaya min ba a yi mata miji ba. Kuma idan mahaifinta izo na Mino za su zauna su yi magana. Daga nan za su kira Mino a zauna a yi magana. Tana son ka? To ni dai a yanda dai na ga alama. A yin Allah ya yi da babu matsala.
To Allah shi samu.
Nasara ce babba.
Allah shi samu ji alheri.
Eh, Allah ka sa mu dace.
Allah shi samu ji alheri. Allah shi nufa mu ji alheri.
Amin amin. Amin amin.
Allah shi nufa mu ji alheri.
Allah ya tabbatar da alheri.
Bara in je.
To,
Horo-horon na an miƙa min shi?
an gama.
To.
Eh, an gama. Allah sarki. Ana samun ‘ya'ya irin wannan ai da an ji daɗi. Allah yi maka albarka. Allah ya haɗa ka da mace ta gari. Allah sarki.
Abokina, wai ni wannan abun da me da me ka haɗa?
Me?
Saboda gaba ɗaya network ɗina fa ya fara tafiya.
Salamu alaikum.
Isa na ce ka nemi 12 gig.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam, waye?
Kai?
Kai!
Da Allah.
Ala tsoho, muna huta mu kawai ka faɗo mutane. Menene to?
To ku yi haƙuri don Allah malamai.
Baba.
Na'am.
Ban tare numfashinka ba. Ba a shata maka layi cewa wannan majalisar tamu ba ba a zuwa sai da izinin mu?
Yanzu dai ku yi haƙuri. Ni matafiyi ne. Guzuri ne ya yanke mu. Aka mun kwatance aka ce kare ɗan mai kuɗin garin nan. In na zo na nemi taimako za a taimaka mu.
To me? Saboda ga ɗan ƙarura?
Ba haka ba ne.
Kai da ka san mola ce mata ka kawai muna da shaɗin mu za ka zo ka shigo mana tsakani?
Abokina rabu da shi.
To ko mutuwa sai ta ɗaga mana kafa wannan yanayi.
Taimako ana taimako amma ba irin nan gurin ba.
Wallahi ba haka ba ne, ba mola bace ba. Ni yanzu ma inda za mu muku wani aiki ku biya ni. Sai in yi muku, ba na abu ba ne ba.
Tunda Allah riga kawo ka wannan abubuwan na zamanin, sai ka ɗan kora kai ma ka ji abubuwan da ake ji. Saboda gobe idan aka ce maka ka ƙara biyowa wannan majalisar ba za ka ƙara biyowa ba.
Na sha ruwa, na sha ruwa kam.
Eh? Ka ɗanɗana ka ji.
Na sha ruwa wallahi, ba na jin.
Okay.
Oh, tashi za ka kore.
Na'am.
Amma nan in ka ƙi ɗaga hiran diddube ka diddube ka baka ne a gadon bayanka.
Ya haƙuri.
Ka ƙara wuta kawai.
Allah wace zuciyarku.
In kuma zuciya bata wuce fa. Eh?
Haƙuri.
Baka isa ba wallahi. Kai yanzu ka rasa wanda zaka yi wa rashin kunya sai wannan tsohon?
Ai Bera ce komai ta iya faɗa.
Ke? Kina da hankali? Ba ki san wannan abokin na ba a nuna shi da ɗan yatsa ba?
A'a. A'a.
Idan kika ƙara nuna shi da ɗan yatsa wallahi zan karya miki ɗan yatsan ki.
Faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi. Akwai tamu da ke ma. Ki ga da kewar kunya ce ko? To na a nan ba ƙofar gidan ubanki ba ne.
Kai ma ai ba ƙofar gidan ubanka ba ne.
La
Dan ya zo yana neman taimako a wajenka, shine za ka yi masa rashin kunya?
ila illallah.
Saboda rashin sanin darajar na gaba da kai?
Ni ke kalli tsabar ido na kika zage ni?
Ƙwarai.
Kalli tsayin ki, ki kalli na daidai muke?
Na ce me da tsayin naka?
Ai mu ɗere shi. In za ki rena shi to za ki rena ni.
Ok, wato ba ki yarda da magana da na gaya miki ba kenan? Kina so lahira ta yi baƙo? Na rantse da girman Allah kar ki duba wannan tsohon furfurar da ke kansa, wallahi daga ke hashi zan iya kashe ku.
Allah ko?
Saboda wannan majalisar tamu ba a shigo ta ba tare da izinin mu ba.
Yarinyar tara ta nake kakka shiga mun lissafi.
Ki yi hankali da rayuwarki. Ba a taɓa min abokina.
Lura na gana mu lissafawa in yi total ɗin kayana gaba ɗaya mata rashin mutunci. Ba ruwanka.
Ka san abin da na gama tarowa?
Eh.
Akwai abin da ta sha.
Eh ko?
Ai haka kwaila take zakalkalewa, duk abin da za ka yi da kwaila ba za ka ci nasara ba. Bari in gaya maka gaskiyar lamari.
Kin san kalmar mutuwa? Wallahi zan iya kashe ki akan wannan abokin nawa. Dan haka ki iya bakin ki. In ba haka ba wallahi zan koya miki tarihi a rayuwarki.
Me kike yi a ɗaki ne ke?
Lai mama, na ɗan gaji ne nace bari in ɗan kwanta.
To zauna, so nake mi magana da ke. Wato na lura Amina, tun lokacin da na miki magana akan ki cire Aminu daga zuciyarki, sai na ga duk kin canza. Na kasa fahimtar me hakan yake nufi.
Wallahi mama, ba haka ba ne. Ko wancan lokacin ma da muka yi magana, na je ni gidansu Aminu na faɗa mahaifiyar shi duk abin da yake faruwa. Ita ma ta mun faɗa sosai. Ta nuna min ita ma ta haƙura da Aminu, to wace ni? Shi yasa na ce gaskiya ɗaya ne, dole ne in haƙura da shi.
To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa kin fahimci haka. Eh, alhamdulillah. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Suwai ba.
Na'am mama, ina yini?
Lafiya lau. Ya mutanen gidan naku?
Mama zuwa. Lafiya lau, zuwa nan a bani aron Mino. Ina so ta raka ni gidan su bayan za mu dawo.
In ce ko dai lafiya.
Lafiya lau mama. Kawai dai kwana 2 ne ba mu ganta ba, na ce bari mu bi sawu.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne, ba damuwa, ku je. Ku je shirya ku je, amma fa kar a daɗe. Kun ji ko?
To shikenan, sai kin dawo. To mama.